In kana da'awa, kar ya zama kiran sunayen mutane ka ci mutuncinsu shine addini. Wannan ba manhajin Ƙur'ani ba ne, ba manhaji Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani bai da wannan manhajin. Har waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suka cutar da fiyayyen halitta, Ƙur'ani da ya zo sai ya kira laifinsu, ya magana, sai ya wuce, bai kira sunansu ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk yawan Ƙur'anin nan, ka duba girmansa dukkaninsa, wannan Ƙur'anin, sahabbai, Abu Zur'a ya ce akwai mutum aƙalla 114,000. Amma duk ƙur'anin nan, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa sunan sahabi ɗaya kadai Allah ya kira. Kuma duk girman ƙur'anin nan, duk mushrikai da al-yahudu da annasara, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, da duk mushrikan Makka da suka cutar da fiyayyen halitta shekara 13, da na Madina shekara 10, da duk gazawar da ya fita filin daga, a Badar ne, a Uhudu ne, a Khandak ne, a Ahzab ne, dukkan ƙur'anin nan sunan kafiri ɗaya Allah kaɗai ya kira duk ƙur'ani. Musulmin nan shine Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, Zaidu ibn Haritha, cikin Ahzab aya ta 37. Sai kuma tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kaga a nan ma hannayen Abu Lahabi aka kira, ba a ma kira sunan ne kawai ya zo a mudafun wa mudafun ilaihi. Duk Qur'ani, har irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Allah bai kira sunansa ba, duk cutar wanda yayi, irin hidimar da Abu Sufyan suka cutar da shi a Makka, Allah bai yi ba. Shi yasa ka'ida na addini, addini ba ra'ayi ba ne. Shi mai karantarwa ba wai aikinsa ya zo ya fallasa mutane ko ya ci mutuncinsu ba ne. A'a, aikinsa ya karantar da mutane, ya nusantar da su, ya tarbiyyantar da su, ya kuma yi musu jinya saboda su marasa lafiya ne. Ya mai karantarwa amfaninsa ya fi likitan warkar da mahaukata da ke National Hospital na Abuja. Shi mai warkar da mahaukata kwakwalwar ce ta dame shi, amma kai kuma kana warkar da mahaukata ne spiritually. Ba ɗabi'a ba ce ta ƙur'ani. Ƙur'ani ba manhajinsa ba ne. Yanzu duba wannan abin da Finhas ya, Allah bai kira sunansa ba. Duk irin abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi ba daidai ba ne, Allah bai kira sunansa ba, duk sharrin da ya yi. Abu Sufyan ya cutar a farkon musulunci, Allah bai kira sunansa ba. Dukka sai Allah ya kore. Don me? Don ya koya mana manhajin karantar da mutane. Idan ka mai da cin mutuncin mutane addini, ba wanda zai fahimce ka. Addini ba a fahimta sa da haka, don Ƙur'ani ba haka ya karantar ba. Kuma ko a nan Allah bai musu zagi ba, Allah bai kira su da kaza ba. Kawai laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq. Dukkan group group na mutanen Makka da suka cutar da fiyayyen halitta, babu waɗanda Allah kawai ya kira sunansu, sai dai kawai a kira Nadiya ko wani abu, sai a ɓoye sunan. Don me dalili? Inda duk wanda suka cutar da fiyayyen halitta Ƙur'ani ya faɗa, ai da haddace sunaye kaɗai ya ishe mu. Amma sai a karantar da mu ita shari'ar, su kuma aka bar su za su mutu su je su tarar da Allah na abin da suka aikata. Shi yasa idan muna karantar da addini, ko wani ya ci mutuncinka, ka yi haƙuri mai karantarwa. Kar ka damu, dan Allah kake, kar ka tsaya ka kula, just ka ci gaba da karantarwa. Allah ya san wa yake yi don neman yardarsa. Amma da ka tsaya zan rama, an taɓa ne, to sai ku ɓata lokacin mutane gaba ɗaya ba su fahimci addinin ba. Wanda ma ya maka kuskure, in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kai shi zuwa ga kotu, ya fi sauƙi wajen karantarwa. Kawai ka karantar da mutane addini, wane ya maka, haƙurinka ya gajiya, sai a je kotu a yi mai a magance. Amma kar ka mai da mimbarinka wajen ɗaukan zargi da kace na ce don a tozarta mutane, a ci mutuncinsu. Addini baya ci gaba da haka. In kana da hujja, wani ya taɓa shirya a kashe ka ko a tozarta ka, je ka kotu ka kai hujja, da ka yi ƙarya da baka da hujja. Ɗauki maganar, je ka kotu ka ce gashi nan na kawo hujja, wane da wane da wane da wane suna wurin. Duk wanda ya maka wannan, akwai dokar ƙasa, ai ya shiga uku. So shi mai addini karantar da addini yake, kuma babu usulubi mai kyau irin usulubi na Ƙur'ani, shine mu yi magana akan matsaloli, ba wai mutum a kashin kansa ko wata al'umma mu haɗa kawai don mu ci mutuncinta ba. Wani lokaci cin mutuncin yake sa fahimtan juna ma ba a yi. Wane ya ci mutuncin wane, shi ma wane ya rama, wane ya zagi wane. Haba jama'a, yaushe talaka za su fahimci addini din almajirai a bakin mutane? In ya zama kullum muka zauna wannan ne, ka zauna gaskiyar ka tsage ta, Ka yi bayani, ba sai ka kira sunan wani ba. Duk mai laifin daga yaji ya sani ai. Duk wanda yake laifin ya sani daga an fada, ba sai an yi kwatance jama'a na kaza masu masallaci a wuri kaza ko ƙungiyar kaza sun yi. A'a, faɗi saƙon, mai yin daidai ya sani, ɓatacce ya sani, kowa zai ji abin da yake so. Amma duk mutumin da ka ci mutuncinsa baya fahimtar addini ta haka. Shi sa Ƙur'ani bai karantar da mu masu karantarwa cin mutuncin mutane ba. Mu yi haƙuri. Duk inda muka zo akwai misali, amma ba sai ka kira sunan mutane ba, sai ka yi bayanin. Shi mai jin laifin wani ma baka san shi ba, yana zaune a gindin rediyo ko talabijin, sai ya ce wallahi wannan laifiya ne, sai ya gyara. Ba sai ka, amma ran da ka kira sunansa to ya zama cin mutunci ne. Duk waɗannan mushrikan Makka mutum ɗaya ne a duk kafiran da suka zara da manzo Allah 23 years aka kira sunan mutum ɗaya. Amma in ka da wajen wa'azi, wani mutum ɗaya ma ɗan uwanka ne musulmi, maybe alherinsa ma ya fi naka, amma ka kira sunansa fi sau 100, ka mar ƙarya, ka yi zuki ta malle, ka masa ƙazafi, to ta ya za a yi karatun ya yi albarka? Ba zai yi albarka ba. Mai iya yiwa ma wanda kake a wurin Allah ya fi ka daraja. Mai iya yiwa ne. Don me? Don kai da kake yin babu inda aka leƙo maka a list aka ce ga matakinka a wurin Allah, babu. Kowa lalume yake a cikin haske, babu wanda yake da tabbas, kowa nema yake yi. Da kai da wanda zaka zaga, kowa nema yake yi. Babu wanda aka ba wa list ɗin 'yan aljanna, balle ya leƙa ya ga akwai sunansa har ma ya tozarta wani. Yanzu an da wannan tsari shine matasa kuma sun ɗauka, sun da harkar gabaki ɗaya kamar harka ce ta 'yan ƙwallon kafa, Barcelona, Real Madrid ko Manchester City, Arsenal ko Manchester United da Arsenal, haka aka mai da abin gaba ɗaya. Wasu ma kamar saɓanin siyasa haka suka mayar, wane shine namu, duk abin da ya faɗa daidai ne, wane ba namu ba ne, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Daga auto gashi nan mun musu, to su ma sun sako wani. Ba fa haka addini yake ba. Mu saurara duk wanda ya magana a nitsa, mu ji gaskiya, mu ɗauka, mu yi aiki da ita. Wannan shine. Amma bin tatabbu da mutane, za ka yi wa da hukunci, tambayi akan jama'a kaza, ba shine addini ba. Akwai wani babban malami a Saudi Arabia da kansa yake gaya mu, ya ce wata ran ya yi muhadara a Jidda, ya fito, wani matashi ya zo ya same shi, sai yake ce masa wai aka raba kalla, an ce kana da takhassusi a ilimin hadisi? Ya ce na'am, alhamdulillah, nahnu tullab fil hadith. Ya gaya masa haka, mu ɗalibai ne a hadisi, in ji malamin. Kuma iya cikin manya-manyan malaman hadisi a Saudi Arabia, wanda yake da ilimi matuƙa da gaske na aljarh wa ta'dil. Me ke faruwa? Sai ɗalibin ya ce ina so da takarda da biro a hannunsa kamun bayanin yadda ake tahqiqin hadisi, zan je na fara ne. Wai a masa bayani zai jotting, zai je fara inganta hadisai iya afawa. Malamin ya kalle shi ya ce ah, ilimin hadisin? Ya ce eh. Ya ce wannan ilimin fa ana ba da shekara 40 ana yi gabanin a fara rubutu ma. Sai ka yi kaza, haka kawai zan baka a tsaye ka rubuta? Yadda muka mai da ilimi kenan fa, bai da wani abu. Wai a tsaye za a bashi note, zai jotting, ya je fara tahqiqi. Sai malami ya ce akwai ta haƙiƙa, ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi, ga irin Sheikh Ahmad Shakir yayi, manyan malamai ne sun yi ta haƙiƙin hadisai, me yasa ba za ka riƙe nasu ba? Sai ce suna da tasahuli, ni ban yarda da su ba, raunin su yayi yawa. Kai ka ji, wai raunin su yayi yawa. Irin yadda ɗabi'u yake lalacewa kenan. Kowane mutum za ka masa hisabi, waɗanda suka sadaukar da duk rayuwarsu a ilimi, wai rauni yayi. Sheikh Muhammad Nasir da Albani yana rubutun hadisi, yana bincike a Maktabatu Zahiriya, a labirari yake kwana, ko gidansa baya kwana. Haka ya sadaukar da rayuwar gaba ɗaya, amma ka zo ka ce wai rauni yayi yawa. Malamin ya masa nasiha, sai ya ce to a Jama'atu Tabligh, sai ya kira sunansu, sai ya ce ahum minal muslimina aw minal kuffar? Dukkan jama'ar Tabligh wai musulmai ne ko kafirai ne? Sai malamin ya ji ya ce ta ya za ka haɗa jama'a dukkaninta ka ce ‘yan musulmai ne ko kafirai? An taɓa haka? Ya ce ko zamanin manzon Allah duk nagartar majalisinsa an samu munafukai ɗaya biyu sun shigo. Za ka iya samun jama'a ta ƙwarai, amma akwai na banza ɗaya ko biyu. Za ka iya samun wata jama'a kana ga ta banza ne, amma akwai na ƙwarai a cikinta. Shi yasa Allah ta'ala gobe kiyama ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wani sura? Maryam, aya ta nawa? 95. Allah ya muku albarka. Haka ne, ce kowa shi kadai zai zo shi, ba wai jama'a suke zuwa ba. Duk da haka bai shi tsaya ba, sai tsaya, sai ce al-ikhwan ahum min ahli aljanna aw min ahli an-nar? Sai ya kira wasu, sai ce su kuma jama'an nan yan wuta ne ko yan aljanna ne? Malamin sai dan fusa da sai ya ce masa subhanallah, lastu malikan, ni ba Malik ba ne. Ya ce Malik shi ne. Sai ya ce masa waye Malik? Ya ce Malik shine mai gadin wuta, wanda Allah ya ba da sunayen 'yan wuta a hannunsa, shi ne idan zai duba list, amma ni ba da list ɗin 'yan wuta a hannuna, shi ne yake da list zai duba. Ni ba Malik ba ne, ni ma ban san mataki na ba, kawai fata nake, ina nan bainar raja wal khawf ne, amma shi yake da list, sai ka je ka neme shi ka tambaye shi.
Sai ya tsaya, sai ya ce wa malamin, "Baka da aƙida." Haka kuka ga sai tafi. Yadda na faɗa na haka ya gaya masa, kawai ya yi fushi ya tafi. Ya ce ta yaya za a yi idan jama'a an gina ta akan barna, dole a cikin da sai ka samu wani ɗaya ko biyu ko uku na ƙwarai ne. Shi yasa ba a hukunci wa al'umma musulma gaba ɗaya da hukunci ƙwaya ɗaya. Za ka samu na ƙwarai, duk inda suka taru akwai na banza da zai shiga ciki. Za ka samu wanda kake ga na banza ne, amma akwai na ƙwarai a ciki. Wannan yake bayyana mana almajiran ilimi mu zama masu ladabi, mu zama masu koyon karatu. Damuwa da matsakinmu a lahira shine muhimmi, ba yi wa wasu jama'a hisabi ba. Mu kanmu ba mu da tabbas, lalime muke a cikin haske. Wannan shine babbar jaraba da muke ciki, ba damuwar mu wane da wane me suka yi ba, me suka aikata. Wallahi ba shi ya dace ya shagaltar da mu ba. Mafhum?